Kana da ciwon shuga, ya kamata ka tsare iyalinka. Duk wanda yake da ciwon shuga ya kamata ya tabbatar cewa ƙannensa da 'yan uwansa ba su samu ciwon shuga ba. Me amfanin in duka a gidanku kuna da ciwon shuga? Ku sani cewa ita ciwon shuga na rukuni 2 yana bin zuriya. Muddin akwai mutum ɗaya a zuriya da yake da ciwon shuga, duka 'yan zuriyan suna cikin hatsari. Don haka dole ne in kana da ciwon shuga ka tabbatar cewa duk 'yan uwanka an gwada su, an tabbatar da yanayin da suke ciki. Gwajin da kuma za a musu shine fasting blood sugar. Kuma mutum yana jin raɗaɗi ko yana yawan fitsari da ƙishin ruwa, za a iya yin mishi glycated hemoglobin a kai. Yaya ne za ka tsare 'yan uwanka? Dole ne ka gwada musu yadda za su yi rayuwa. Dole su daina cin abu mai siga, dole su ci abinci ɗan daidai da ganye da yawa, dole suna motsa jiki. Don in gwadawa ne kawai kake yi, kana jira yaushe ne za ka samu ciwon shuga. Amma gwadawa kawai baya tsare mutum daga samun ciwon shuga. Amma in ka gwada kuma ka kiyaye, shine za ka iya tsare kanka daga samun ciwon shuga. Wannan bidiyon kuma ga matasa ne wanda suna ganin cewa su ba za su iya samun ciwon shuga ba don shekarunsu ba su kai ba. Ku sani cewa ganin type 2 diabetes a wanda suke shekara 10, shekara 16, shekara 20. Don haka in kana tunanin cewa a barka ka ji daɗi baka kai shekaran ba, ka yi kuskure. Don haka duk wanda dai ya san yana da ciwon shuga, ya je ya tabbatar duk 'yan gidansu sun gwada shuga, sun san yanayin da suke ciki. In ba su da shi, sai su gyara kyansu da wanka. In kuma suna da shi, sai a kawo su asibiti su nema taimako. Don haka kai da kake da ciwon shuga, ka tsare zuriyanka, ka tsare 'yan uwanka.